Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ba matsala, kawai ka ci gaba da kulawa da komai.
Abubakar, ya jikin Nafisa?
Babu sauƙi, Laila. Maganar gaskiya, likita ya ce da ƙyar ta rayu. Saboda allurar guba aka yi mata, yanzu yanzu nan ma aka fito daga ita daga emergency.
To Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Shikenan. Ba damuwa, na gode sosai. Allah ya bar zumunci. Safwan.
Abin da yake faruwa ni ma ban san me yake faruwa ba. Amra ce ƴar uwarta ta sanar da ni. Shi ne ce bari in bugo na ji me yake faruwa.
Ina so ka san cewa ba don tsarin dokokin ƙasa ba, da kai tsaye zan gaya maka cewa kai nake zargi da wannan abin da ya faru da matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ina mai gargaɗinka, ina mai gargaɗinka da ka kiyaye, kasancewa har yanzu, har yanzu ko tana rayu ko ta mutu a matsayin matata take. Kuma ina da hujja, ina da dama, ina da right da zan ɗauki dukkanin wani mataki akan duk wanda ya yi yunƙurin cutar min da ita. Wannan wani abu ne da kai ya shafa. Da zan ba da ne fuck.
Da samu da rashi Kana Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi, a lokacin wani ya bar shi. Abin da ka ji kana son shi, a lokacin wani ya ƙi shi. Mazan kulawa da halarci, komai faɗa a yi sasanci, komai a yi shi bisa tsari, kwan a tashi zai zama labari.
Da kin sanar da ni tuntuni, da hakan bata kasance ba. Yanzu gashi wanda suka fi ki tsananta sun je sun sa mata allurar guba. Kuma ga abin da likita ya faɗa. Yarinyar nan ba lalle ne ta rayu ba. To me amfanin hakan?
Yanzu Abba kana nufin ko da a ce Nafisa ta mutu Abubakar ba zai aure ni ba?
A yanda dai na san halin yayana, gaskiya ba lalle ne ya amince ba.
Idan ya mutu fa?
Ke, dan ya mutu, ke bari in gaya miki abin da baki sani ba. Idan baki san shari'a ba, to ki kiyaye ta. Idan baki san sharrin harshe ba, to ki kiyaye shi. Idan baki san sharrin furta mummunar kalma ba, to ki bi a hankali. Kar in ƙara ji, kar kuma in ƙara gani irin wannan munanan kalaman suna fitowa daga bakinki saboda kawai soyayya ta rufe miki idanu.
Insha Allah zan kiyaye Abba.
Abu ɗaya kawai zan iya miki. Za mu je da ke wajen yaya. Zan iya duk yanda zan yi masa bayani ko zai iya fahimta har in shawo kansa ya haƙura wannan auren naki da Abubakar ya yi.
Ga wani na son wata, ga wata na son wani, zaɓen zuciya ne ba abin dole ba. In ka bar
Ya Safwan lafiya? Na ga ka shigo duk wani iri.
Sun yi Nafisa allurar guba. Kuma likita ya tabbatar min cewa ba lallai ta iya rayuwa ba. Kuma matuƙar Nafisa ba ta wannan duniyar, ba na tunanin zan iya moruwa ni ma.
To kai me yana ka ya Safwan? Kai da ba matarka ba?
Ilham, kar ki manta. Nafisa fa amana take a gurina. Kuma ko babu komai, ‘yar adam ce. Bai kamata haka ya faru da ita ba.
Dama na sani, duk duniya ba wadda kake so sama da Nafisa. Don haka, ta ma mutu ma.
Ke?
Yanzu ke Ilham, lalacewa ta kai haka? Ina faɗa kina faɗa kuma a cikin gidan nan? Yau an waye gari a gabana kike faɗan irin waɗannan maganganun akan Nafisa? Saboda baki da mutunci? Saboda an waye gari shedan yana miki huɗu ba cikin kwakwalwarki ko?
Ba na son rayuwar Nafisa. Ta ma mutu, rayuwarka kaɗai nake so, ba ta Nafisa ba.
Sha sha sha, mara hankali. Bari in gaya miki wata magana. Kar ki saki ki ƙara furta makamancin wannan kalmar akan Nafisa a gabana. Idan ba haka ba, wallahi ranki zai yi dubu ya ɓaci. Kin ji na gaya miki. Kuma ina son ki gane wani abu, Ilham. Takalmin da Nafisa take takawa a ƙafarta ya fi ki matsayi a gurina. Sha sha sha.
Lallai maganar da Momi take faɗa gaskiya.
Ni fa da ba dan karatu ya zama dole ba, da wallahi haƙura zan, saboda karatun makarantar nan ya ishe ni.
To ya za ka yi? Bari in je aji, bari in je class.
Sai kin fito.
Kai, yanzu karatun nan kike yi?
Na riga na gama wancan ma.
Cap can, ni fa har yanzu karatun malamin da ni fa ban iya komai a ciki ba.
Ke ko wannan wani irin rashin ganewa ne yasa? Amma malamin nan duk karatun da yake ana fahimta, ke kaɗai ce ba kya fahimtar karatunsa.
Wallahi kuma har zuciyata da gaske nake miki, ban na gane.
To shikenan, me kike so a yi yanzu?
Ke ma dai kya faɗa. Yanzu to ni dai ban san ya za a yi ba.
Shikenan, ba matsala. Zan fahimtar da ke.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam, babban bako dan Alhaji. Yau kai ne kuma a makarantar sai yanzu ka shigo?
Wallahi kawai kin san da yake yanayin ayyukan shi yasa ban tashi bacci da wuri ba.
Ai ku da ma manya ne. Yayi kyau. Sannan ka fa.
Ya karatu? Masha Allah. Nace ya lecture din fa kun shiga?
Amma ce bari in je class, idan kin gama abin da kike ki same ni sai mu yi magana.
To shikenan, ba damuwa. To, ya ake ciki kuma yanzu?
Barka da wannan lokaci.
Barka. Ya karatu?
Wallahi karatu babu daɗi gaskiya.
Babu daɗi kuma?
Ha, saboda gaskiya bani wahala karatu.
Wai da ma kai ma har yanzu baka tafi ba?
To ya za in tafi baki tafi ba? A jikina na ji kina nan, shi yasa na zo in ɗauke ki in kai ki gida, saboda yau na zo da mota.
Ayya, dan Allah ka yi haƙuri.
Me yasa?
Wallahi ka ga Fu'atu nake jira, mun yi waya da shi zai ɗauke ni zai kai ni gida, sannan za mu je asibiti, yayata ba ta da lafiya. Kuma na riga na mishi alƙawari in ya zo bai same ni ba, ba zai ji daɗi ba.
Allah sarki, Allah ya bata lafiya, kuma haka ne.
Haka ne.
Mu je in taka miki kafin ya ƙaraso.
To shikenan, mu je kawai sai mu jira shi, in ya zo sai mu tafi.
Ƙwarai ma kuwa, dan ba zan yadda in tafi in barki ba.
Na gode.
Da samu da rashi duka na Allah ne, da aure da shika duka halali ne, da yi har da bari duka misali ne. Komai kake wani yayi shi, komai haki ko ladan shi, komai a san da ka fara shi, a lokacin wani ya bar shi. Abin da ka ji kana son shi, a lokacin wani ya ƙi shi. Mazan kulawa da halarci, komai faɗa a yi sasanci, komai a yi shi bisa tsari, kwan a tashi zai zama labari.
Ina ganin motar nan ta yi datti, ka kai ta gurin mai wankin nan ko?
To, ba matsala.
Ina jiran ka fa.
Ban taɓa haɗa sabgar kasuwanci da wani har ya min ha'inci ba.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Binciken Ƙungiyar Lafiya ta Duniya, wato WHO, sun gano sama da mutum miliyan 50 ne suke ɗauke da cutar sikila. Ƙasar Najeriya ita ce mafi yawan mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a nahiyar Afirka, wanda kimaninsu ya kai miliyan 4 zuwa 6. Sun sake tabbatar da sama da mutum 300,000 ake haifa da wannan cuta sanadiyar kamuwa da ita daga iyaye a kowace shekara. Binciken ya ƙara gano mutane miliyan 200 Da 96 suna ɗauke da ciwon hanta. Cutar ta janyo mutuwar sama da mutane 820,000 a shekara ta 2019 a sanadin rashin ingantaccen maganinta. Alamomin cutar sun haɗa da fitsari mai duhu, jin kasala ba tare da kayan aikin komai ba. Haka zalika cutar na yaɗuwa ta hanyar haɗuwar yawu, uwa zuwa ga abin da ta haifa, allura, sirinji, da amfani da abubuwan da suka shafi kaifi, tsini da reza da dai sauransu. Masana binciken sun tabbatar da kaso 10 cikin 100 na mutanen duniya suna ɗauke da ciwon ƙoda, inda miliyoyin mutane suka mutu a sanadin rashin ingantaccen maganinta. A ƙasashen da suka ci gaba kamar America, Ingila, Germany sun tabbatar da aikin ƙoda, amma tsadarsa ya yi yawa. Duba da wannan binciken da cibiyar Al'ansar Islam Medicine Center ta yi, hakan ya sa muka bazama kan bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muka gano sahihan magunguna na wannan cuta masu inganci domin taimakawa masu wannan larura cikin sauƙin da kowa zai iya siya domin samun lafiya. Burin cibiyar Al'ansar shine rarrabe zare da abawa wajen samar da ƙwarewa ta fannin ma'aikatan da za su duba mutum akan kowace cuta kafin mu ɗora ka akan maganin da zai warkar da kai da izinin Allah. Za a samu babban ofishinmu a garin Kano da ke Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Za a same mu a garin Gombe a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja za a same mu a Mararraban Nyanya, Orange Market. A Nijar za a same mu a Maraɗi, masallacin Jingili, Benen Janu, saman Bene. Domin sauƙaƙa wa mutanen da suke ƙasar Libya, mun samar da wakilanmu a nan Tripoli da za ku samu maganinmu a hannunsu da izinin Allah.
Me yasa kake son ka tozarta ni? Na ɗauko ka domin ka zo ka ci arziki, kana son ka watsa min ƙasa ido.
Wallahi ranka ya daɗe, ban taɓa cusa wani kaya ba. Hasali ma sai na nuna wa mutum ya yi accepting sannan nake siyan masa da kaya.
Abin da ke so da kai, ka kiyaye. Domin ba kowa ake kawo irin wannan tallan ba. Idan ba za ka kiyaye ba, za mu sallame ka domin mu kawo gyara mu kawo wani.
Za a kiyaye insha Allah.
Shikenan, ba damuwa, za ka iya tafiya.
Na bar ka lafiya.
Wa alaikum salam. Ya iyali?
Wato yaya, zuwa na yi biyo ta magana.
Dama ni ma ina ƙoƙarin in neme ka saboda in baka haƙuri bisa abubuwan da suka faru. Amma duk da yake ka ce akwai abin da kake so ka faɗi, ina sauraron ka.
Assalamu alaikum.
Yaya Abubakar, ya jikin nata?
Amra, ya haka na ganki da Fuad?
Friend ina ne a school.
Ƙanina ne fa.
Ƙaninka? Kuma ya ban taɓa ganin shi a asibitin nan ba?
Ba wani abu ba ne, girman kai ne da rashin zumunci yake damunsa. Amma shi ban da Nura, dan da shi da yake a guri ɗaya muke aiki da shi ai. Shi ba irin haka yake ba, amma shi wannan.
Ya ba ni da masaniya abin da ya faru wallahi. Sai jiya nake samun labari. Amma I'm sorry dan Allah. Na san na yi laifi.
Babu matsala. Ai ka yi ƙoƙari ma.
To, ya fatan dai kowa lafiya mai jikin?
Wallahi jiki dai gashi nan sai a hankali. An yi mata allurar guba ne ya fi sannan kuma shi kansa likitan baya da wani yaƙini akan ci gaba da rayuwarta.
Guba?
Fuad.
Na, ya baka.
Tunanin me kake yi ne haka?
Ba komai ya.
Haƙuri za mu yi da ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora mana. Komai ka gani a rayuwa ya faru da mu muƙaddari kuma duk wayanka, duk dagiyarka, ba ka isa ka goce wa ƙaddararka.
Kada ki dami ‘yar uwata, duk wanda yake da hannu a cutar da ke, sai Allah ya saka miki. Kuma insha Allahu sai kin yi dogon rayuwa mai inganci, ‘yar uwata.
Gaskiya Daddy, ka bani mamaki. Me yasa kake amfani da wannan damar kake ɓoye kayan abinci? Ka yi amfani da wannan dama ka dinga ɓoye kayan abinci.
Tuba nake, ranka ya daɗe. Na san na yi kuskure, amma duba ga wanda ya ban shawarar ɗan kamfanin nan ne, shi yasa na ɗauka.
To ko ni na baka wannan shawarar, ai bai kamata ka ɗauke ta ba. To wane ne mai baka wannan shawarar ne?
Musa ne, ranka ya daɗe.
Musa? Musa, idan ka shigo ko da gobe ne ina jiran ka. Shikenan, na gode.
To dama ni ma ɗin zuwa ne in baka haƙuri yaya akan abin da na zo nan cikin ɓacin rai da zo ne maka wanda bai kamata ba. Abu na biyu kuma yaya, kamar yadda ka sani ita dai wannan ya ce a wajenka. Allah ina son ka yi haƙuri. Duk yadda za a yi a taimaka auren nan ita da Abubakar a samu a yi shi ko hankalinta zai kwanta.
Babu damuwa, tunda hakan ake da buƙata za mu yi ƙoƙari ga an haɗa su. Duk da yake dai ku ‘yan boko ne, boko ya yi tasiri a rayuwarku, kuna goyon bayan ‘ya'yanku, ko in ce kuna goyon bayan abin da kuka samu kuka haifa, ko da ba daidai ba ne ko a bisa kuskure ne, ku ba su goyon baya ku ga sai sun yi wannan abu. Akwai karin magana da Hausawa suke suna cewa hannunka baya riɓewa ka yanke shi ka yar.
Banda wannan hannun, baba. Banda wannan hannun.
Abubakar, me ke faruwa na ga kana kuka? Kada dai ka ce min Nafisa ce ta rasu.
Ina ganin ba komai. Zan ɗauki matakin da ya dace domin karatu ne ya kai ku.
Hello?
What? Me ya faru?
Nafisa ce ta mutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗaukacin al'ummar duniya. Ana yi min tambayoyin da na gaza amsa su domin ba ni da sahihiyar amsar da zan iya bayarwa. To, alhamdulillahi, cibiyar Marjani Islamic Medicine ita ce amsar. Domin a nan ne ake samun sahihi kuma ingantaccen maganin istimna'i wanda yake mafi inganci. A ɓangaren saukar jini, shin wai menene ma saukar jini? Saukar jini ta ɓangaren zazzaɓi yana nufin jinin mutum ya sauka. Ma'ana abin da ake nufi ya yi ƙasa, wanda yake haifar da yawan ciwon kai ta gefe ko ta ƙeya, ko kuma mutum ya ji kansa ya yi masa nauyi. Maganinsa tsawon kwana 3 zuwa sati ɗaya za a warke daga cutar da izinin Allah. Ta ɓangaren saukar jini ta ɓangaren mata, da yawansu ɓangaren haihuwa suna yawan zubar da jini wanda ake ƙara musu jini babu dare babu rana. A sanadiyar haka su ne wasu yake kasance musu sanadiyar ajalinsu. Cibiyar mu ta Murjan ta tanadar muku maganinsa wanda za a sha a warke a tsawon sati 2 kacal. Maganinmu na HIV yana shiga cikin jinin mutum ya yaƙi da ƙwayoyin cutar da suka karya garkuwar jikin mutum. Abin burgewa a nan shine zai sa masa kariya a cikin jikinsa da kuma kashe masa dukkanin illolin da wannan cutar ta haifar masa a cikin jikinsa. Maganin ana shansa tsawon kwana 40 a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Ubangiji. Don sauƙaƙawa wajen kashe maƙudan kuɗaɗe akan aiki don maganin ciwon hanta da kuma ciwon ƙoda da kyansa da sikila. Shi yasa muka nazarci bincike muka haɗa ingantattun magungunan waɗannan cututtuka da za a siya cikin sauƙi kuma a sha a warke daga cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Sannan kuma dukkanin cututtukan da suke damun ku, idan kuka ziyarci cibiyar mu ta Murjan da ke kan titin gidan Zoo, wato Zoo Road, babban ƙofarsa a jikin Marmara Plaza, ko kuma ku kira mu, za mu aika muku da saƙon magungunan ku inda duk kuke a sararin duniya. Samun lafiyar ku shine babban burin cibiyar mu a koda yaushe. Assalamu alaikum.